Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tun daga ranar Hajar bata sake bari Daɗi ya ritsa ta ba a gidan. Ga gidan nasu ya cika tinjim da jama'a, dangi na kusa da nesa, kowa zuwa yake, wanda gudunmawa da ake ta kawowa. Kasancewar biki saura kwana 3, washe gari aka je aka yi wa amarya jere a kerarren gidanta da ke ƙofar Nasarawa. Gidan amarya masha Allah, abin sai wanda ya gani. Daren biki babu wanda ya iya rintsawa, duk ana zazzaune a sashen Hajiya. Babu abin da ake yi sai hira kake ji tana tashi da dariya. Duk wanda ka gani ka san yana cike da farin ciki. Ƙanwar baban Daɗi mai suna Anta Asiya ta ce, "To Hajar, maganar abinci fa?" Hajar ta ce an gama wannan maganar, don ba a gida za a yi komai ba, sai dai ɗan abun da ba a rasa ba. Duk na sa a yi a wani gidan abinci, kawowa kawai za a yi idan lokaci ya yi. Asiya ta ce, "To ai shi kenan ma, hakan ya yi kyau." Haka dai suka ci gaba da tattaunawa kan sha'anin bikin. Suzy na uwar ɗakin Hajiya tana waya da barista cike da so da ƙauna. Yana gaya mata yadda ya matuƙar kewarta. Dan tun lokacin da za a fara gyara ta, Hajar ta yi masa magana da kanta akan shi da amarya Suzy sai dai ko a waya ko kuma idan an kai masa ita. Gara ma ranar da aka kawo lefenta ya samu ganinta. Shi ɗin ma satar jiki ta ba wanda ya sani ta fita suka gaisa sama-sama. Ba yanda ya iya, don dole ya haƙura da zuwa. Ba don ya so ba, ko wani saƙo yake so ya bata sai dai ya aiko wata ƙawarta ta family kuma 'yar uwarta mai suna Fanna, ita take zuwa ta amso ta kawo mata. Gyaran da Suzy ta sha ya sa duk a cikin kwanakin nan ba ta iya wani dogon bacci. Kai yanda ta ga safiya haka take ganin dare. Don wani iri take jinta saboda abubuwan da ake banka mata. Ita ma hakan ya sa barista Kabir ɗin da baya zuwa ya yi mata daɗi. Da ta tela ya yi wa Hajar waya akan ga ɗinkin su ya kammala. Dama kamar ya san shi take jira. Ta yi ta kiran wayar shi tsawon kwana 2 wayar shi a kashe. Ga shi hatta kayan da amarya za ta saka yana wajen shi. Haƙuri ya ba Hajar tare da bata uzuri. Hajar ta ce ba komai, ta cika masa ragowar kuɗin shi sannan ta amso ɗinkin ta koma cikin gida. A falon Hajiya ta baje ɗinkunan, sai da ta fara zare nata da na amarya da na Hajiya Zaliya da ta ba da da sauran 'yan uwanta waɗanda za su zo bikin. Dama ita Hajiya da Auta tuni aka kawo musu nasu. Sannan ta ce ga sauran na 'yan uwa ankon da ta sanya aka ɗinka musu riga da siket ne. Atamfa ce Cote d'Ivoire mai kyau da tsada, kowa ya gwada wanda zai yi daidai da jikin shi sai ya ɗauka. Ai kuwa nan falon ya kaure da murna, nan fa aka shiga gwaje-gwajen kaya. Sai godiya suke mata da son barka. Ta ce duk wanda ba su samu ba su jira zuwa da safe za a kawo wasu kayan. Dan tela biyu ta baiwa ɗinkunan don a samu a gama cikin sauƙi. Wannan abu ya wa kowa daɗi, musamman waɗanda ba su saka kansu a lissafi ba. Sai suka ga Hajar ba ta ware su ba. Washe gari musamman Hajar ta ɗauko mai kwalliya ta biya don a fito da amarya. Da safe misalin ƙarfe 8 amarya ta yi wanka. Dama gashi ta sha lalle da kitso, ta fito cikin wata atamfa ruwan ganye mai ratsin fari. Inda takalmin ƙafarta da fas ɗin hannunta haɗi da mayafinta duk ya zama fari. Sarƙa da ɗan kunnen da ke wuyanta haɗi da awarwaro da zoben da ke hannunta duk na gwal ne da barista Kabir ya sanya mata a lefe. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk inda ta wurga sai ɗaukan ido take yi, tana zuba wani mayataccen ƙamshi. Guda kake ji ta kace mai ko'ina da ko'ina. Ga mawaƙan gargajiya da suka doko sammako daga can wajen shigowa gida. Ganga suka shiga kiɗa suna waƙe Daɗi da kuma Hajar. Sai ka ce su ake yi wa biki. Sai da Hajar ta aiko ta ce amarya za su waƙe mata sannan suka canza salon waƙar tasu. Zuwa ƙarfe 12n dare, amarya ta sake canza kala inda ta fito cikin wata dakakkiyar shadda mai tsada, ɗinkin doguwar riga da ya amshi jikinta.
Hajar ba ta yi wanka ba sai da ta tabbatar ta gama shirya komai. Masu abinci sun gama sun kawo tare da ma'aikatan da za su riƙa zuba abincin. Ɗaki ɗaya aka ware sai da aka cika shi da ruwa da kuma lemummuka. Sai da Hajar ta yi sallah azahar lokacin ana shirye-shiryen zuwa ɗaurin aure, sannan ta yi wanka. Ganin lokaci na ƙurewa ya sa ta bar nata shirin ta je don ta shirya mijinta. Cikin wata arniyar farar shadda Daɗi ya shirya, ɗinkin babbar riga wanda anko ne suka yi shi da aminin shi, Alhaji Jamil. Misalta muku irin kyawun da Daɗi ya yi ɓata lokaci ne. Dan idan ka gan shi a wannan rana kai ka sai ka zata shi ne za a je a ɗoro wa auren. Hajar ma sai da ta ce kai masha Allah, ashe dai mijina kyakkyawan gaske ne. Wannan haka sai ka ce kai ne angon? Dadi ya ce to ai kullum ma ango ne, dan yanzu ma da za a bani dama da na tabbatar miki da hakan. Hajar ta ce to an ƙi a baka dama. Dariya sa tare da cewa matsoraciya. Ita ma dariyar take yi ta ce na dai ji. Nan fa soyayya ta dawo sabuwa don gaba ɗaya Hajar ji take yi kamar kar Daɗi ya fita. Ya zauna ta yi ta kallon shi. Ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Ya ce malama wai wannan kallon fa. Duk salon ki shanye ganin nawa amarya ta rasa abin da za ta kalla nan gaba ko? Kin fa san ni mijin mace huɗu ne. Hajar na dariya ta ce a haba ai sai kuma dai matanka na aljanna. Ya ce Allah ko? Ta ce wace za ta wani soka duk ka tsofe ka yi laushi. Me za ta tadda ni ɗin dai? Dariya dukkan suka saka. Daɗi ya ce za ki yi bayani ne idan na dawo ki jira ni. Da haka Daɗi ya fito sakamakon Alhaji Jamil da ya kira wayarsa akan yana jiran shi. Sai da ya fara shiga ya gaisa da Sajiya. Abokanan wasan sai tsokanar shi suke ta yi, sannan ya yi ficewar shi. Kwalliya aka tsantsara Hajar ta shirya cikin atamfa super Holland. Launin ɗorawa da fari, ɗinkin riga da siket pieces ne. Kai idan ka ganta ka ce ita ma ita ce amarya don tsabar kyawun da ta yi. Fitowarta ya yi daidai da zuwan masu kiɗan ƙwarya da ta gayyato. Har ma sun fara kiɗa mutane na rawa. Sai cikiyar ta suke ta lasifika suna faɗin ina uwa amarya, uwar gida a gidan Alhaji Musbahu. Kowa ya wanka ya shirya tare da Hajiya Zaliya da maƙarrabanta suka sauko. Nan aka fara fito da abinci da abin sha ana kakkaiwa ana babbawa jama'a. Abinci sai kalar wanda kake so. Ta sa aka ware wa Hajiya da maƙarrabanta nasu daban aka kai musu. Sai da ta tabbatar komai na tafiya daidai sannan ta je ta tasa Suzy ta ci abinci da ƙyar, sannan ta sake canjo kaya suka fita waje. Suna ta tattaka rawa ga ruwan liƙi da ke tashi. Ai fa nan biki ya dawo kansu. Tsakanin Hajar da su idan ba wai ka san su ba, ba lalle ba ne ka iya tantance wace ce amaryar daga ciki. Awa ɗaya da fara kiɗan ƙwarya suka sake komawa suka canjo shiga suka dawo. Mutane sai ido suke bin su da shi. A haka har aka dawo wurin. A haka har aka ɗauro aure. Su Daɗi suka wuce walimar da suka shirya ta bayan ɗaurin aure wanda ya tara dandazon al'umma. Wasu ma sai a ranar suka san Daɗi na da budurwar 'ya mace. An ci an sha a wurin walimar wanda Alhaji Jamil ne ya shirya komai, shine kuma mai kula da baƙin su. Sai wurin la'asar suka yo gidan Daɗi da gayyarsu. Gidan tab yake da mutane don sai ka yi da gaske ma kafin ka samu wurin da za ka wuce. Mamaki ne ya kama Daɗi lokacin da ya hango Hajar a tsakar fili tana taka rawa. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Wucewa ya ya kutsa har tsakar filin ya shiga yi mata liƙi. Nan fa kallo ya koma sama yana mata liƙi tana masa. Abokan su Daɗi suka dinga tambaya Alhaji Jamil ko ita ce 'yar Daɗi. Alhaji Jamil ya ce musu a'a, matar shi ce. Nan fa aka shiga aka dinga yi musu liƙi kafin daga baya suka fito zuwa sashin Hajiya. Har yamma ana ta shan sha'ani sai 6 na yamma Hajar ta sallami masu kiɗan ƙwarya saboda za su fara shirye-shiryen zuwa wurin dina bayan magariba. Misalin ƙarfe 8 suka gama shirinsu na zuwa dina. Amarya ta sha kyau ita da angonta. Hajar ma sai da ta ja Daɗi. Hajiya Zaliya kuma tare da Alhaji Jamil. Komai yana tafiya gwanin ban sha'awa. Duk wanda ya je sai ya fito da tsarabar kayan biki kama daga jaka memo, handkerchief, kofin tangaran na shan shayi, kayan maƙulashe da dai sauransu. Wanda duk Hajar ce ta ɗau nauyin komai. Abin ya yi matuƙar ƙayatarwa.
An ci an sha a wajen dinner ɗin, an yi hotuna. Hajar sai da ta keɓe mai hoto ɗaya da ke ta faman ɗaukar su hoto, ita da Daddy ba tare da ya sani ba. Misalin ƙarfe 11 dare aka tashi daga dinner. Kai tsaye gida suka nufa. Suna isa 'yan biki na zuwa. Suna isa 'yan kai amarya na zuwa. Ruwan lalle da aka jika Suzy aka ba ta ta je ta yi wanka sannan ta fito. Hajar da kanta ta shirya cikin wata exclusive atamfa sannan ta ɗora mata alkyabba a kai. Sashin Hajiya aka kai ta suka yi mata nasihohi sannan aka kai ta wurin Daddy. Alhaji Jamil ne ya mata faɗa sosai, shi dai Daddy tunda ya ce Allah ya sanya wa auren albarka bai sake cewa komai ba. Suzy ta yi kuka kamar ba gobe. Hajar ma har da hawayenta. Daga nan aka wuce da amarya gidanta. Hajar ta wuce mata da duk wani abin da za ta buƙata kafin gobe. Ko da suka dawo daga kai amarya kusan 11 saura. Lokacin duk ana zaune ana dudduba hotuna waɗanda suka ɗaɗɗauka da waya. A nan sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya Suzy da Barista Kabir. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe su Hajar suka fara shirye-shiryen zuwa gidan amarya saboda walimar da za a yi yau a can gidan amarya 12 na rana. Misalin 11 su Hajar suka fara wucewa kafin wasu 'yan uwansu za su biyo bayan su idan lokaci ya yi. Ko da suka je Barista Kabir baya nan, Suzy ce kawai. Ta gyara ko'ina da ko'ina na gidan, ta sanya turaren wuta sai ƙamshi ke tashi. Tana ganin su Hajar ta fara murna har da guntun hawayenta. Dan daga jiya zuwa yau ji take kamar ta shekara ne bata ga 'yan gida ba. Sosai take kewar kowa nata. Gaggaisawa suka shiga yi, bayan sun zauna Suzy ta je ta kakkawo musu abin sha. Hajar ta wuce uwar ɗaki. Suzy ganin haka ya sa ta bi bayanta. Yanayin tafiyar Suzy kawai Hajar ta gani ta gano cewa akwai abin da ya faru. Ba tare da Suzy ta kula ba Hajar ta kafe ta da ido. Suzy na ganowa ta fashe da kuka tare da rungume Hajar. Tausayin Suzy ne ya kama Hajar ta shiga bubbuga bayanta alamar lallashi. Cikin muryar kuka ta ce, "Anya Anty Hajar zan iya zaman aure kuwa? Wallahi baki ji yanda nake ji ba. Duk abubuwan da nake yi ƙarfin hali ne wallahi, saboda abin da kika gaya min cewar kar in bari kowa ya gane abin da ya faru tsakanina. Amma Anty Hajar yanda nake ji wallahi kawai dauriya nake." Abin ma ya so ya bawa Hajar dariya, daurewa kawai take yi. Ta ce, "Hajiya ƙarama haƙuri zaki yi. Ki daina kukan nan, ko so kike wani ya shigo ya gan mu haka ya san wani abin ya faru? Baki san wannan sirrin ki ba ne ko ni bai kamata ki gaya min ba." Girgiza kai Suzy ce tare da share hawayenta sannan ta ce, "A'a Anty Hajar, ni a matsayin mahaifiya na ɗauke ki, bana tunanin zan iya ɓoye miki komai. To idan ban gaya miki ba wa kike so in gaya damuwata?" Hajar ta ce, "Haka ne to, amma ki daina kuka. Sannan da kike zancen wai ba za ki iya zaman aure ba, kowace mace haka kika ga ta zauna a gidanta. Har aka samu aka yayyafa aka tara 'ya'ya. Ke dai ki ci gaba da yawa mijinki biyayya da kuma jajircewa wajen kulawa da shi." Nasihohi sosai Hajar ta sake yi wa Hajar kan yadda za ta tafiyar da rayuwar aurenta, musamman ta fannin kula da miji. Dan abin da Hajar ta lura da shi a maganganun Suzy alama ce ta barista ba zai riƙa ɗaga mata kafa ba. Bayan ta gama mata nasiha ne sosai ta ce ta tashi ta ƙara shiga wanka ta shirya. Na ita ma ta taimaka mata ta shirya tsaf. Lokacin wacce za ta yi mata kwalliya ta kira tana hanya. Masu sanya rumfar walima kuma suna harabar gidan suna aikinsu. Gyara mata ko'ina Hajar ta yi, ta jera mata kayanta a sif. Sannan duk wasu muhimman abubuwan da Suzy za ta buƙata ta ajiye mata su a kusa-kusa. Sai da aka yi sallah azahar sannan mai kwalliya ta zo. Lokacin mutane sun fara taruwa. Dan simple make-up aka yi wa Suzy, ta shirya cikin wani material purple mai kyau da tsada, tare da ɗora alkyabba a kai. Bayan an gama Hajar ta dube ta tare da cewa, "Kai masha Allah, Mrs. Kabir, kin yi kyau sosai." Suzy ta ce, "Na gode, Mrs. Misbahu." Dariya suka sa Suzy ta ce, "To Anty Hajar, ki zo a miki kwalliyar mana." Hajar ta ce, "Wani? Ai ke ma kin san ban damu da irin wannan kwalliyar ba. Na fi gane in shafa hoda in ɗan mutsitsinka In muntsuka man baki kawai ya ishe ni. Fanna mai kwalliya ta ce ai kin san su kyawawa daban suke, kwalliya bata wani dame su ba. Dariya suka yi gaba ɗaya. Hajar ta ce kin ga dai kyawawan gaske na a gabanki. Ta nuna Suzy. Suzy ta ce kai Anta Hajar, abin har da zolaya. Dariya Hajar ta tare da cewa ai kowace mace ma kyakkyawa ce, sai dai idan bata sami gyara ba. Fanna ta ce haka ne kam. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.